To a baya muna cewa yara su fita, suna cewa sai sun saurara. Manyan ma muka ce a saurara, a rage volume. Idan kana da earpiece, ka ɗauka ka saka. Idan Bluetooth ne da kai, ka ɗauka ka saka. Idan ka je ka kunna abin da ka je ka jiyo a gaban waɗanda kake jin kunya, kai kaɗai zaka ji kunyar ka, dan ni babu ruwana. Saboda menene? Ni na yi disclaiming cewa a rage volume, kada yara su saurara, a sa Bluetooth, a sa earpiece lokacin da za su saurari bayanai na, saboda ba fasa yin su zan yi ba. Duk lokacin da na samu tambaya ni sai na amsa ta insha Allah, in dai tambayar tana da ma'ana kuma za ta amfani mutane. A wata mata turo min tambaya, bana so na ringa nuna sunayen mutane saboda abu ne da ya shafi privacy. Masu magana a comment section, ku sani akwai masu karanta comment ɗinku kuma sai sun buɗe profile ɗinku. Duk maganar da kika faɗa, wallahi sai an bincika. Babu ruwana. Idan an kiyaye, an kiyaye, da manya nake dealing. Na yi bayani akan matan da suke fesa ruwa like lokacin mu'amala idan ana saduwa, idan mu'amala ta kai ƙololuwa mata suna fesa ruwa kamar fitsari, wanda aka yi tambaya na ce ba fitsari ba ne. Alhamdulillah, ya tabbata ba fitsari ba, ta wurin fitsari yake fita amma ba fitsari ba ne. Kuma wannan matan idan aka zo batun mu'amala ba su ba ne the best, ba su ba ne wanda namiji wanda maza suka fi so kankat, akwai waɗanda suka fi su. Ba wannan bayanin za mu yi ba, masu su ji wannan bayanin sai su yi min magana ta DM ko kuma su yi comment sai na ɗaura bidiyo. Abin da nake magana kai shine wata ta ce ita yanzu an ce akwai mata masu fesa ruwa, ita kuma cikin kaddarar da Allah subhanahu wataala ya daura mata, ko larura ce ko me, ta ce bata sani ba tunda ta yi aure haka ta tsinci kanta, shine ita ruwan ma babu ne gaba ɗaya. Idan an tashi mu'amala dole sai ana shafa lubricant ko kuma a sa yawu ko a sa ruwa waye da duk ta yi wannan bayanin la, kuma ya zama cewa mai gidanta bai kaunan mu'amala da ita, saboda duk lokacin da ya mu'amala da ita gaban shi yana ɗaukan zafi kamar wuta. Menene matsalar? So na bata amsa kamar haka. Na farko tukunna na tambaye ta ta je asibiti, ta ce bata je ba. Na ce ya kamata ta je asibiti tukunna a fara duba ta. Na biyu kuma ta ce a baya ta yi fama da irin matsatsalun nan na ƙaiƙayin gaba tun lokacin tana boarding school, da zuban farin ruwa da waye dai, abin ya sha mata kai. Ta ce amma ba ta yi amfani da maganin ba har ta samu sauƙi. Sai na ce mata to abin da ke haifar da irin wannan matsalar na ɗaukewar ni'imar complete, matsala na infection yana taka rawar gani a wannan layi. Idan mace na da matsalar infection yana iya ɗauke mata ni'imar gaba ɗaya, ƙofofin da suke fitar da ni'ima duka su toshe. Ku biyo ni a part 2, zan ci gaba da yin bayani insha Allah. Saboda haka idan mace na fama da matsalar infection yana iya haddasa waɗannan, ba wai ni'imar bace ba ta da shi asali, ƙofofin da ni'imar ke fita wannan matsala na infection ɗin ya sa sun toshe. Saboda haka ko da tana da ni'imar ma ba za ta sauka lokacin da ake mu'amala da ita ba. Wannan ƙofofin kuma ana kiransu da glandular tissues, ta nan ni'imar mace ke fita. Na biyu kuma ta yi magana cewa bayan wannan rashin ni'ima ɗin kuma ita sha'awar ma ba ta ji. Sai na ƙara mata bayani cewa shi jin sha'awa abu ne wanda yake a cikin rai, Allah ya bar wa kanshi sani. Amma jin zafi lokacin mu'amalar da kuma rashin ni'imar zai iya sanyawa, tunda idan an yi mu'amalar nan maimakon a ji daɗi za a ji ciwo da zafi, to zai sa sai mace ta daina marmarin a kusance ta ma. Saboda haka sha'awa definitely za ta gushe. Ko ɗa namiji ne ya ce maka yana fama da matsala na ƙarancin sha'awa, to yana fama da matsala na ƙarancin ruwan sperm ne. Yawan ruwan sperm a jikin mutum shine ke kawo yawan sha'awar. To idan ka samu wata matsala da ta haifar maka da matsala na ƙarancin shi wannan ruwan sinadarin, sai ya zama cewa sha'awar ka ta kau. Shi yasa zaka ga cewa wani namiji zai iya neman mace sau ɗaya, sau biyu, sau uku, kuma duka yana kawo sperm. Wani kuma idan ya nema sau ɗaya, idan ya zo yi na biyu zai zama sperm ɗin da zai fita quantity shi bai da yawa. Wani ma sai ya fi awa ɗaya yana abu ɗaya amma sperm ɗin bai fita ba. To daga nan gurin zaka ga bai da ma sha'awar ya ƙara kusanta iyalin shi. To likewise haka ita ma mace, idan ya zama cewa kina da fargabar wannan jin zafin da jin ciwo lokacin mu'amala, dole sha'awar ki za ta ɗauke. Ya za a magance wannan matsala? Akwai magunguna da muka ba da a baya a bidiyon mu, muka yi bayani duka. Mun yi bayanin yadda za a magance irin wannan matsalolin, mace za ta iya zuwa ta ƙara dubawa. In namiji ne kai, shi ma mun yi bayani, kana fama da matsalar ƙarancin sha'awa ne, za ka iya duba bidiyoyin mu don mun ɗaura bayanin akai. Ala ayyi halin, in je matsala ne na rashin ni'ima kike fama da shi, wallahi ba yanda za a yi mijinki yayi ta ƙoƙarin sha'awar ma mu'amala da ke, ba zai ba. Mutane sun ce ina sa bakin gilashi saboda ina faɗan maganar da kai ma in ka zo kallo sa bakin gilashin ka ka kalla, shikenan a wuce wurin. Da ka zo kallo sa gilas ɗinka kai ma baki sai ka kalla, kaga mun zama ɗaya kenan. Saboda haka duka wannan maganganun muna yin su ne a bisa doro na ilimi domin ilmantarwa. Ba mu da sha'awar mu yi wata magana da ta shafi sauka daga layi, ba mu da wannan sha'awar. Ya zama dole ne.
Idan wasu na jin kunyar yi, mu ma muka ji kunya, to waye zai yi wa mutane bayani? Saboda haka wannan shine iya abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da ni. Wassalamu alaikum.